Wannan matan tana cikin wani hali sakamakon accident ɗin da ta yi da mota, kuma gashi suna zaune a gidan haya, sun rasa yaya za su yi. Kafin saka muku wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi liking, ku comment. Wannan matan tana zaune a cikin gidan haya da ita da mijinta, sannan kuma sai aka zo wata ran ta yi tafiya ta yi accident. Ita ce dama take ɗaukan ɗawainiyar gidan sakamakon mijinta tsoho ne, ya tsufa, baya iya yin wani aiki wanda zai samu kuɗi. Ita ce take yin business da sauransu. Ta je ta yi accident, kuma a ƙarshe suka dawo suka durƙushe. Tana zaune a gida, kuma gashi lokacin da aka ɗiban musu na hayan su ya ƙare, ga karaya ta ko'ina, ta kakkare, ba wani abu da za ta iya yi, gashi kuma tana cikin lalura. Kuma gashi yanzu a halin yanzu kuɗin da za su biya wannan gidan su ci gaba da zama babu, kuma mai gidan ya nuna rashin mutunci. Kun san yawanci masu gidan haya ba kowanne yake da alfarma ba, wani baya da mutunci, in watan nan ya ƙare kawai ka bashi ko kuma ka fita. To kuma ga halin da take ciki wannan baiwar Allah. Ya kamata jama'an mu ku taimaka ku nemi wannan matan domin a taimaka mata. Ku je inda za ku samu wannan matan direct, ku je Mai Biredi TV, ku yi searching ɗin Mai Biredi TV. To jama'a, da wannan ne na kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.